Amma da ya ji an ɗan soka masa wani wannan ya ji yana na haƙura, wallahi a zauna a yi sulhu, a yi kaza, ya kaga karatun ya isa, ya gane karatu, sai kuma a dawo a zauna, sai a ce to a tattauna yanzu ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, ko ba haka ba ne? Yawwa, sai ya ga ya karɓi kaza kaza da sauransu. An gane ko? Yawwa, akwai abin da ai akwai wani wa'azin kaga shi da ba da aya da hadisi ake yi ba, ko ta bakin wani ɗan sanda muna tattauna akan wata matsala, yace ka san mu malam wa'azin mu ba da aya da hadisi yake yi ba, yace amma dole sai mutum yayi bayani kaza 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 da sauransu. To akwai irin wannan wa'azin, in wancan bai yi ba sai a dawo a ga ya za a yi kaza kaza, ko? Yawwa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka kenan ya halatta a yaƙi mai laifi. To wannan hadisin yana faɗan cewa in an zo an yi ana yaƙi tsakanin arna da musulmai, sai gamu da wani arni a kwance an karya masa kafa ko an masa rauni ya kasa tafiya, kai kuma ka zo hucewa, yaya za ka yi? Kenan ka turmishe shi ka karasa, ka ce dama don ubanka kaza kaza da sauransu, kawai sai karasa shi ka ce shi kenan ya tafi kiyama, ko ba haka ba? To idan yaƙin sulhu ne, sai ka ga ai wannan din ana yi an wa wani karaya ko an yi kaza, gashi ya faɗi yana neman mutuwa, ba za ka karasa shi ba. In ka karasa shi ka kashe musulmi. Wancan an baka dama ka yaƙe shi, a cikin yaƙarsa duk abin da ya faru ba kai laifi ba, amma in ka karasa shi kuma ka aikata laifi. Ina fata an gane karatu. Jayyid. Sai yake cewa haka idan ana cikin yaƙin wani ya ji wahala ya take a guje, ya zura ya je wani guri ya ɓuya, nan ma ba za ka bi shi ba ka ce to bari ka je ka ƙarasa shi ko ka yi kaza. A wuya ce ta kore shi, ka bar shi, wal Allah idan ya dawo zai yi saranda ya ce a to yanzu na fahimci gaskiya, yanzu na yi kaza, yanzu na yi kaza kaza, sai a fahimta. Kar ka ce za ka bi shi ka je ka kamo shi ko ka ƙarasa shi ko makamancin haka. An fahimci wannan? Sannan yake cewa duk wanda ya rage bayan an gama gabzawa, to fa ba sunansa fursunan yaƙi ba. Ba za ka zo ka kama shi ka ce shi ai kun zama bayi ma, yanzu gida zan tafi da ku azzalumai, kun zama bayin mu, ana rarraba su. Ba za a yi haka ba. An gane? Haka idan misali kun ci galaba a kansu, abin da suka bari bai zama ganima gare ku ba, domin musulmai ne ‘yan uwanku, kuna yaƙar su ne akan me? Akan abin da suka yi na rashin kyautawa. Ina fata an gane. Kun ga kenan yaƙin da sayyidina Abubakar ya yi a farkon mulkinsa ba ganima a wannan yaƙin, ba ganima ba bayi, saboda ne ya yaƙi musulmai ne waɗanda suka hana zakka, saboda haka har yau sunansu musulmai. Ina fata an gane karatu. Wannan shine fahimtar da yawa daga cikin magabata, sunansu musulmai ba kafirai ba ne. Mutum baya kafirta sai idan ya bar la ilaha illallahu ko ya musaici sallah akan cewa bai yadda sallah wajibi bace, bai yadda tana daga cikin qawaidul islam ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka wannan shine saƙon da hadisin yake ainihin isarwa, cewa ya halatta a yaƙe shi, amma dai za a kiyaye waɗannan abubuwan. Haka kenan ya halatta a yaƙi azzalimi. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba. Mala yake cewa qala al-muallif rahimahullah an Arfajata bin Sharih radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul man atakum wa amrukum jami'un yuridu an, haka ne ko, yuridu an yufarriqa jama'atakum faqtuluhu, akhrajahu Muslim. Wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda Arfaja ya rawaito shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man atakum, duk wanda ya zo muku, wa amrukum jami'un, kuna haɗe kanku a haɗe ana gabatar da addini, yuridu an yufarrika jama'atakum, shi kuma sai ya zo yana so zai rarraba tsakaninku, ya haifar da fitina a tsakaninku, faqtuluhu, ku kashe shi. Ina fata an gane. Kun ga ai musulmi ne, kuna sallah tare da shi, da yiwuwar yana zakka, Da yiwuwar yana azumi, da yiwuwar kaza, amma Ubangiji ya jarabce shi da wata fitina kaɗai, shi ba abin da yake so illa farraka al'umma, illa haifar da kusuma da masifa a cikin al'umma. To abin da musulunci ya ba da dama kawai a kama shi a gille kansa, sai a yi masa wanka, a yi masa sallah, sai a je a binne shi. Ina fata an gane. Yawwa, an kashe shi haddan. Yawwa, ku yaƙe shi, ku ainihin kashe shi, shikenan sai a je sai a binne shi. In kuma an yaƙe shi ya ce a na tuba, na tuba wallahi daga, shikenan sai a yi saranda, sai a ƙyale shi, sai a ci gaba da mu'amala da shi, a ci gaba da tattaunawa da shi. Ina fata an gane, saboda har kullum musulunci yana kira zuwa ga haɗa kai ba raba kai ba. Duk abin da zai zama maslaha tsakanin al'umma, ya samar da haɗin kai a tsakanin al'umma, shine abin da musulunci yake kira zuwa ga kai. Amma duk abin da zai raba kan al'umma, ya kawo saɓani a cikin al'umma, musulunci yana yaƙar wannan abun, yana ƙin wannan abun. Wannan kuma ba yana nuna cewa a yi ta kuskure sai ka zauna ka ce a yi saboda a yi haɗin kai, saboda ka a kawo fitina. To a nan daidai wannan gurin kuma kai ne fitinan nan, saboda ka zuba wa kuskure ido, ka zuba wa matsala ido wacce za ta cutar da musulmai da sunan da'awar haɗin kai, ka ja bakinka ka kame, ka ce kar a yi rigima ko ka a yi kaza, ba daidai ba ne. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Babi na gaba, mu'allif qala al-mu'allif rahimahullah: babu qitalil jani wa qatlil murtad. Babin da yake magana akan yaƙar mai laifi da kuma kisan wanda ya ridda ya bar musulunci kenan ko. Mai laifi shine wanda ya aikata laifi, abin da yake haramun ne, sawa'un ga wani ne ko makamancin haka. Akwai nau'i'ika na laifi da mutum zai yi, musulunci ya halatta cewa a yaƙe shi. Ga hadisi na farko da malam ya kawo, yake cewa an Abdullahi bin Umar قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل دون ماله فهو شهيد. رواه أبو داود والنسائي والترمذي وصححه. وانا حديث na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qutila duna malihi fa huwa shahidu. Duk wanda aka kashe shi akan kare dukiyarsa yayi mutuwar shahada. Abu Dawud ya rawaito, Nasa'i ya rawaito da Tirmizi, kuma suka ce hadisi ne sahih. Kai ne kana da dukiya, kana da arziki, kawai sai wani ya duro ma gida akan cewa yanzu ya zo zai karɓi kuɗinka, sai ka raina shi, ka raina sanwarsa, kana ganin ɗan wannan abin ma Allah na tuba nawa yake, ka ce kai malam ba za a ba da kuɗin nan ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Yawwa, cikin ikon Allah da Ubangiji ya baka sa'a ka shiga ƙarƙashinsa, ka ɗaga shi, kawai zai ganin sa yayi an dawo da shi. Yara suka ce an nuna Allah an dawo da shi, fuf, yana faɗuwa shikenan sai ya mutu. An gane? Kaga ka rage iri, ba abin da za ka yi, ka rage iri, ba wani abu da za ka yi, iri ka rage. In kuma kai ya kashe, ka yi mutuwar shahada. Ina fata an gane. Akwai ruwaya da ta ƙara hadda mutunci ma. Hadda mutunci, idan mutum ya zo zai taɓa mutuncinka, kuka yaƙi ka kashe shi, ka rage iri, in ya kashe ka kayi shahada. Akwai wani ba Allah da aka ce barayi sun zo gidansa, suka ce suka ɗebi kuɗi da sauransu da kaza haka, duk ya ba su ya danka. Can sai kuma barayin suka ce wai kuma suna so za su kwanta da iyalinsa a gabansa. Ya ce nan fa ɗaya, in ci wancan dukiya dai duk abin da za ku iya ɗiba za ku iya ɗiba, amma wannan ƙarya ne. Ina fata an gane. Tuni aka fara kikika ya fusgi bindiga ya koyi harbinta a lokacin, ya harba na harbewa ya bar na bari, kaga ya rage iri. Ina fata an gane. Haka akwai matar da ita ma aka ce an shigo gida an tattara komai, an kwashi dukiya, an kwashi kaza, suka sa bindiga suka harbe mijinta a gabanta. Ta ce ba ta san san da ta yi kukan kura ta kwaci bindigar na a hannun ɓarawan nan ba, ba ta iya harbin ba lokacin ta koya, duk sai da ta harbe su. Ai wuya ce take sa akwai wani abu. Ina fata an gane. Yau akwai abin da wahala kawai kana shiga wuya tsaf za ka ji, ba sai ba wani darasu da za a yi ma ba, sai an koya ma ba, ka iya ko ba haka ba. Allah ya kiyaye.
Ana taɓa gaya muku wani wasa ƙwaƙwalwa da aka yi cewa wasu mutane suna tafiya, kawai sai ɗaya ya shigo, zaki ya biyo su amin, sai ɗaya je shiga cikin sarƙaƙƙiyar ƙaya, ɗaya kuma ya hau kan bishiya. Lokacin da zaki ya tafi, sai na kan bishiya ya sauko ya ce, "Wane, fito mu tafi." Ya ce, "Wallahi ban sanya aka yi na shiga cikin gurin nan ba, ba zan iya fita daga cikin sarƙaƙƙiyar ƙaya ba." Ya ce, "To wuya ce ta shigar da kai, kuma wuya ce za ta fito da kai." Kawai ya samu a shara, kawai sai ya kyatta a gurin wuta. Wuta tana kama guri, ya tabbatar wuta ta kama, sai gashi a waje. Ya ce, "To ba tafi." Ita wahala ta kai ka, kuma ita za ta fito da kai. Ina fata an gane. Sai haka in mutum ya ji wahala, yana koyan abubuwa da yawa. An gane ko? Yana koyan abubuwa da yawan gaske. Malaman education suka ce yayin da za a koya wa biri, za a koyar da biri ya ake tsinkar abu a jikin bishiya, suka ce za a samu ayaba, sai a ɗaure ta a jikin abu haka, a sako ta, sai a ajiye sanda, sai a kulle biri a ɗaki ba tare da abinci ba. Tun birin nan yana jin yunwa, yana jin yunwa, yana kaza, yana ɗaukar sanda, yana wasa da shi, yana kaza, har wata ran zuciyar nan za ta ɗan ɗaga sandan nan ma. In ya ɗan ɗaga, ya ga ya fara sama, ya ga kaza, fuf, zai iya bugo wannan ayaba, sai ya samu ya ci. Kaga an koya masa karatun cewa yanzu ga in ka ji kaza sanda, in ka gan shi za ka iya kaza, za ka iya kaza da sauransu. To akwai irin wannan karatuttukan da ake koya a yau da gobe da sauransu. Allah ya samu dace. Saboda haka ashe kenan duk mutumin da ya zo gidanka, wasu malaman sun togace cewa idan ɓarawo ya zo maka ko mai laifi ya zo maka da abin da a iya kisa, to wannan shine wanda za ka kashe, saboda ya zo maka da abin da ana iya kisa da shi. Amma idan ya zo maka da abin da ba a iya kisa da shi, ya zo da hannu, kai ma yi ƙoƙari ku fafata da hannu, ko ka samu sanda wanda shi ba zai kisa ba amma kuma zai horar. Yawwa, da ka buga masa a ka zai diriri ce ya rasa hanyar fita. Daga nan kaga zai san ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, sai a fafata. To ko da a wannan ɗin wajen ƙwatar kanka, in ka kashe shi ka rage iri, in ya kashe ka kayi shahada. Ina fata an gane karatun. Saboda kar ya zama kawai kai ka miƙe kafa ka ce kawai a taka ka a huce. A akwai inda za ka ɗan tirza, kai ma ka ɗan taɓuka wani abu, sai ga Ubangiji subhanahu wataala ya taimaka maka. Wanda yake akan ƙarya ma yayi, bare kai da kake akan gaskiya, kake neman haƙƙinka. An gane ko? Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, mala yake cewa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala qatala Ya'la bin Umayya rajulan fa'adda ahaduhuma sahibahu فانتزع يده من فمه فنزع صنيته. يا سلام. فاقتسما إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يعض أحدكم كما يعض الفهل، لا دية له. متفق عليه. سبحان الله. واللفظ لمسلم. Ana hadisin yana cikin Bukhari da Muslim, wannan lafazi ne na Imam Muslim. Imran bin Hussein radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kala yake cewa qatala ya Yahya Ya'la bin Umayya rajulan. Ya'la bin Umayya sun yi rigima da shi da wani mutum. Fa abba ahaduhuma sahibahu, sai ɗaya ya gatsa hannun ɗaya. Fantaza yadahu fi famihi, shi kuma ɗayan ya rinka ƙoƙarin zare hannunsa daga bakinsa. Fa naza'a saniyatahu, wannan yasa haƙoransa guda biyu na gaba suka zubi. Faktasama ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka tafi kan ƙara gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya'addu ahadukum kama ya'addu al-fahal, ɗayanku ya gatsa hannun ɗan uwansa kamar yadda raƙumi yake gatsa ainihin ɗan uwansa ko ya gatsa wani abu, la diyata la, malam ba ka da diya. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kun ga shi wannan ya karɓi hannunsa ya gatsa, shi kuma wancan ya yi ƙoƙarin ya ƙwace hannunsa. Wajen ƙoƙarin ƙwace hannun nan ya zubar masa da haƙoran gaba.
Kaga kenan ba shi wannan ƙoƙarin kare kansa yake. Haka a wannan ƙoƙarin kare kan ba zai biya shi diya ba. Wanda da haka kawai ne ya zuban masa da su, da sai ya biya shi diyar da ake biya in an cire haƙori. Mafhum? Ashe kenan yanzu da mutum zai zo ya gatsa maka ɗan yatsa, a'a wani ka cika ni da zafi kaza, fuf, kawai ka ɗauki hannunka ka daki haƙoransa na gaba, sai ga haƙora, ga ɗan yatsanka ya fita, ga haƙora a waje. Kaga kawai sai dai ya zama mai wawulo ko ya je asibiti ya siya. Amma kai dai ka riga ka ceci kanka, ba wani abu da zai faru, saboda kai kayi ne wajen ƙwacen kai. Kun ga wannan laifi yayi, me laifinsa shine cizon ka da yayi. Ina fata an gane. Kai kuma sai kai ramuwa. Shi yasa malamai suka ce idan irin wannan ta faru, na farko shi ake kira laifi, na biyu ba sunansa laifi ba, sunansa me? Sunansa ramuwa. Ina fata an gane. Kuma shari'ar musulunci ta yadda a yi ramuwa, a yi maka kaza baka haƙura ba sai karama. Kawai wajen ramuwan ne aka ce karama daidai da yadda aka yi maka. To kaga idan mutum ya cije ka, ai ba zama za ka yi ka nemi inda za ka cije shi ba, a ƙoƙari za ka yi ka zaro hannunka, kar a gutsire, kar a yi kaza, ko ba haka ba? Wajen wannan ƙoƙarin duk abin da ya faru shine ya tahammal, zai yi haƙuri, ko ba haka ba? Shi zai ɗauka. An gane karatun? Ya riƙe ka garin ƙoƙarin ƙwace hannunka sai ka masa targaɗe. Kaga kawai sai dai ka ce da shi sannu, ya nemi mai gyara. Ba wani abu da zaka bashi ko makamancin haka, domin kai kare kanka kake, shi kuma laifi yayi tattare da kai. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Kenan da mutum zai zo ya riƙe maka ɗan yatsa ka yarfa masa mari, eh, kare kanka kake, inji Malam Yusuf ya ce kare kanka kake. Mari ba kyau, to amma a lokacin kai baka da mafita sai mari kaɗai ne kake ganin za a fi samun sauƙi da ka zuban masa da haƙora, gara 'yan yatsunka su fito a kumatunsa, kuma kana yarfa masa sai ya cika ya riƙe kumatun a guje, kaga an samu nasara, ko ba haka ba? Shikenan sai a je a ce je dan sha magani saboda kumburin fuska da sauransu, kai kuma ka je ka nemi abin da zaka gyara ɗan yatsan ka da shi. Allah ya kiyaye. To da a ce da ya gatsa maka ɗan yatsan ya gutsire fa, da zai biya ka diya? Zai biya ka diya. Shi kuma haƙoransa suka zube sai dai ya tsinta ya je ya binne. Sai dai ya kwashe su ya je ya binne. Amma kai kwa zai baka diya saboda bai saboda ya cire maka ɗan yatsa, don kai zaluntar ka aka yi, zaluntar ka aka yi, neman kariya kake, neman kare kanka kake. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Nan za mu dakata kuma insha Allah ƙarshen karatun malam kenan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan hadisin da yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid.
Na?
Hadisin da yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid.
Na'am.
Kamar misali wannan lokacin da ake fama da kwacen waya.
Malam yana magana akan cewa hadisi na magana akan cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Kamar a wannan zamanin namu da ake fama da masu kwacen waya, ina fata an gane, mutum ya taho ko a daidaita sahu ko makamancin haka, mutum ka taho ga wayar ka, shi ma ga shi ya zo ya ce ka ba shi waya, kai kuma kana ganin sa a guri ɗaya, ɗan abun ba yawa, sai ka ce a'a wannan waya ba za ta karɓu ba. Kai ma dama da ‘yar wuƙarka a gefe, ita dama kuma masu ƙwatan waya da wuƙa suke yawo, kana ɗaukowa kai ma ka tsarge masa hannu, shikenan wallahi ka taimaki kanka ka kuma yi masa ladabi. Allah ya taimake shi sai ya ga ya kiyaye. Ina fata an gane karatu. To ya halatta ma an kama shi al'umma a dan ladabtar da shi. Ba wai duka mai illa ba, duka dai da zai dan ji a jikinsa alamar cewa fa abin da yi ba daidai ba ne, dan ya je ya tuba ya daina, kar kai masa dukan da za a kashe shi. Ina fata an gane.
Ya malam, misali shi ba za a mishi abin da zai mutu ba kenan.
Eh?
Shi ba za a mishi abin da zai mutu ba kenan.
Ba za a yi ba, amma wajen ƙoƙarin kare kanka kuma in ka kashe shi iri ka rage. Ina fata an gane. Na'am. Ai shi ma yawanci abin da suka fi taɓawa wajen ɓangaren hannu ne, wanda zai iya sawa ka yarda ita ka gudu. Kai ma sai ka taɓa masa daidai yadda ba zai mutu ba. Amma idan misali ka tafi, eh? To ya ce har ciki suke kaiwa, su ma a nufaci cikinsu.
Ina fata an gane. Idan misali ka tafi kaiwa haka sai ta taba cikinsa, ta taba kaza, duk wannan baka da matsala, ba wani abu da za ka yi, ba azumi, ba diya, ba kaza, ba kisasi da sauransu. Allah ya samu dace. Malam Mubarak, ko an amsa tambayar ka? To yamma na.
Misali yanzu zalunci da ake yi shugabanni, ya halatta mutum ya fito zanga-zanga sai a je a kashe shugaba? Kaga inda hadisi yake magana ko da
Yake maka. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Shi wannan ku yi masa afuwa, dan Maiduguri ne. Kun ga yawa da mai yake da mutanen Kano. Wai zalunci da shugabanni suke wa ya halatta a zanga-zanga a kashe su? Bai halatta ba. Yau bai halatta ba. Ba a fito na fito da shugaba ko da azzalimi ne. Ko da zalunci shugaba ya fito baro-baro, ba a masa tawaye, ba a fito na fito da shi. Hadisi yake cewa ku biya shi haƙƙinsa, ku nemi naku a gurin Allah. Ku biya shi haƙƙinsa, ku nemi naku a gurin Allah. Haramun ne mutum ya fito zanga-zanga ko ya fito ya ce zai yi fito na fito da shugabanni. An gane ko? Akwai, in ban manta ba, tambayar da aka yi wa annabi cewa idan mutum ya riski azzaluman shugabanni na ma addini, wanda sallah ma suna jirkintawa mutane, ba sa yin sallah akan lokaci, aka ce kai sallar ka a gida, in lokaci yayi kuma za su yi tasu ka fito ka bi su, saboda kar al'umma su yi maka shaida da cewa ba ka zuwa masallaci. Zamanin Hajjaji bin Yusuf Sakafi, sai a zo ana kuɗubar juma'a ma sai ga sai wajen la'asar ma ba a tada sallah ba. Haka kuma kowa zai haƙura, dole a gama kuɗuba a tashi a tada sallah. Kai magana a cire ma kai. Na fata an gane. Yau kana yin magana cewa ai yanzu ba a sallah da wuri ko ai ji kaza, sai dai ka ji an ce ka je, kana zuwa dai ga kanka an tsinke ma kai, saboda ka ce kaza, ka ce kaza da sauransu. An gane ko? Kuma kaga shi ai gyara ya nufa. Asalin lalacewar Kufa, aka ga ba wanda zai iya gyara Kufa sai Hajjaju. Kawai aka ɗauke shi aka tura, ya tafi ya kuɗi ba farko kansa a nannaɗe, iya ido ya buɗe, ko ina a jikinsa ya rufe. Yawwa, ya ce ba za ku gane ni ba, amma idan na buɗe rawanin za ku iya gane ni. A farko ya fara cewa na ga wasu kawuka sun nuna, lokacin tsinkarsu ya yi, kuma ni ne mai tsinka. Ana fita a sha giya, a yi baɗala, a yi rashin kyautawa, abubuwa na rashin mutunci malam. Kawai ya ɗebi wasu sojoji ya tura su, ya ce duk wanda aka gani bayan isha a kawo min kansa. Rana ta farko aka kawo kafan, rana ta biyu aka fita ba kowa, rana ta uku ma ba kowa, kowa ya nutsu, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Da
Wannan magana hadisi ne ko kuma na ji wani malami kamar ya faɗi cewa a lokacin da ake yunwa haka, ake talauci, sai mutum ya yi sata, wai za a iya duba cewar wannan abin da ya sata zai ishe shi ya amfani da shi a wannan ranar.
Wai yana magana ya ji wani malami ya ce idan ana yunwa ana fatara sai mutum ya sata, to za a iya duba cewa a ga abin da ya sata iya wanda zai ci ya sha ne ya yi kaza kaza da sauransu. In wannan ne kenan sai a yi ma'afuwa?
A'a, idan abin da ya sata bai kai ma ya ishe shi ba, misali yana da iyali haka, za a iya ƙara masa.
To To wai idan abin da ya sata bai kai ya ishe shi ba ma, yanzu shi ƙari ma yake nema. So yake ma a daɗa masa a yi kaza da sauransu. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Yunwa ba ta taɓa halatta mutum ya sata. Da yunwa za ta halatta mutum ya sata, da sahabbai sun yi sata, da an halatta wa sahabbai sata. Ko ba haka ba? Yau ta iya yiwa shi iya wuni ɗaya ne ma bai ci ba. Su ko sahabbai sai ka ji mutum ya yi wata guda ba hura wuta a gidansa ba. Ba mu taɓa ji kuma yadda annabi ya ce ai yayi sata ko yayi kaza ko yayi kaza da sauransu ba. Ina fata an gane. Amma shi wannan ne na shugaba. Idan shugaba ya kama mutane suna laifi, ai farko dama zai fara darasan me ya jefa su cikin wannan laifin. To ya halatta shugaba ya magance musu cewa ga maganin wannan laifin da suka yi. Kun fahimci karatun? Bari in faɗa muku illar abin. Idan malamai suna fitowa cikin rediyo, suna fitowa social media, suna faɗan irin wannan maganganun, ba barayi suke ba certificate ba? Barawo yana zuwa zai ce ai na ji wani malami ya ce kaza, ya ce kaza, kawai mu ma mu ci gaba, mu dai saci kaɗan kawai, mu yi kaza kaza da sauransu, ko ba haka ba? Sai ka ji mutum wai ana cewa idan mutum ya je gurin mai abinci Ya ce a bashi abinci wanda zai ci ya ƙoshi ba a sa nama ba, to ya ci bilis, sai ya gudu kawai, ba sai ya yi kaza ba. Wannan sata ce, sata. Wai sai a tambaya ya ci da nama, ya ce in bai ci da nama ba to wannan a rabu da shi, talauci ne. In ya ci da nama kuma to sata ce. Kaga wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Za a ziga mutane. Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku rinka cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar barna. Har wasu malamai da suka zo ta'arifin shubha wacce take cikin hadisin da annabi ya ce duk wanda ya bar shubha to ya tsira da addininsa da mutuncinsa. Wasu malamai sa suka ce shubha shine kai ne kana zaune sai abokinka ya zube ruwa guda biyu fiye wata, ko ya zo ya zube gyaɗa, kana zuwa kawai sai ka ɗauki guda ɗaya ka ce in ya zo a cewa na ya ɗau ɗaya. Wasu malaman suka ce wannan shine shubha. Baka sani ba in ya zo ca zai ya haƙura ko ca zai kaga wani gyaɗar ma sai ya ɗauko wa mutane, fiye watan ma sai ya ɗauko wa mutane, kaga ya zama shubha, ya zama kaza kaza da sauransu. Saboda haka addinin musulunci gaskiya an gina shi akan ƙana'a, wadatuwa da abin da Allah ya baka da ɗauke ido ga barin abin da yake hannun mutane. Shi yasa masu magana suka ce mai kwaɗayi shi ya san gidan mai ruwa. E, duk wanda ya ce na marowaci ne, shi kuma kwaɗayayye ne. Ina fata an gane karatu. Saboda haka mutum ya yi haƙuri ya kame iya daidai yadda Ubangiji subhanahu wataala ya bashi, ka yi haƙuri. Allah ne yake raba arziki don ya jarabta mai kuɗi, ya jarabta talaka. Amma dai ba daidai ba ne, ba wani abu da zai halatta mutum sata, babu shi gaskiya. Abin da aka halatta mutum na cewa ad-daruratu tubihul mahdurat, abin da yake tsakaninka da Allah ba tsakaninka da ɗan adam ba. Aka ce in kana halin tafiya sai kaga wani sabon mushe wanda bai fara wari ba, aka ce ya halatta ka yanka, ka gasa ko ka soya ka ci daidai lokacin, ka ci gaba da tafiya, ba za ka yi guzuru da shi ba. Amma shari'a ba ta ce ka ɗauki na wani ba. Duk halin da ka shiga ba a ce ka ɗauki na wani ba. An gane ko? Allah ya samu dace. Malam Suleiman ne ko kuma na'am.
Tambaya ta shi ne, musulmin da ya ƙi ba da zakka aka yaƙe shi,
Eh?
musulmin da ya ƙi ba da zakka aka yaƙe shi, har ta kai aka kashe shi.
Na'am. Na'am. Eh, an rage iri, amma dai ba kai za ka yake shi ba. Gwamnati ce za ta yake shi. Za ta nada kwamitin zakka, idan suka je karɓa ko ya bayar a hankali ko ya bayar ta ƙarfi. Yawwa, ya halatta ko ku ɗaɗɗaure shi sai ku ƙirga, sai ku waya ku ce wani ya zo ya kwance shi ko ku kwance shi ku to ya halatta wannan. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Na'am, ko an amsa ta.
Shi Malam Ibrahim bai fahimci maganar ba ne ba. Malamin ba wai ya halatta mutum ya saci abin ba ne. Ya yi magana ne akan cire haddi wa mutumin da ya yi sata a lokacin da ake cikin fara da yunwa. Ba wai ya ce je ya ɗauka, in ya ɗauka ya ɗauki banza ba ne. Maganar haddi da shubuha ta cewa tunda akwai yunwa yanzu akwai shubuha ta tsaida mishi da haddi akan wannan abin da ya sata. Shi ne asalin matsalar.
To. Na'am.
Ba matsala ba ce ta kan wai mutum ya je ya ɗauki abinci kuma ya ci banza ba. Dama sata ai ba abin ba.
Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu dace. Na'am, Malam Abdulrahman, bari mu rufe da kai sai malam. Eh.
Kamar maganar tambayar da malam ya yi dangane da mutanen da suka hana zakka.
Na?
Mutanen da suka hana zakka musulmi.
Suka halatta zakana.
Suka hana zakka. Yawwa, za a kashe su. Kamar na fahimce shi makomarsu yake magana kenan ko kuma a'a?
A ba makomarsu yake magana, me laifin kashe su wajen rigima da su wajen kwatar zakka? Au to su wai makomarsu wa zai shiga tsakanin Allah da bawa? Malam Suleiman, mun je kiyama ne? Ai yawwa, ai ba wanda ya je lahira a cikin mu ko? Yawwa, na.
Mutum ne yake yin aikin lada.
Na?
Mutum ne yake yin aikin lada.
Eh.
Amma shi dan Allah ya fara yi. Amma da wani ya shawo kwana ya gan sai sai ya ji daɗin haka. Amma shi zai fara Da wani ya shawo kwana ya gan sai na gai yana ne.
Da wani ya zo eh sai ya ji daɗi?
Eh, amma shi dan Allah ya fara aiki.
Eh. Idan an ganka kana aikin lada ka ji daɗi, wannan ba riya ba ne. Ba riya ba ne. Ina ba ai shi aikin lada dama shine baka shakka kowa ya ganka. Aikin zunubi shine wanda baka so a ganka, ko ba haka ba? Saboda haka dan wani ya ganka ka ji daɗi ba riya kai ba, sai dai idan a cikin zuciyarka ne riyar ta shiga. Ba in dai kawai mujarradin ka ji nishaɗi ka ji daɗi yana kaza ba laifi ba ne. Da dai kai kake jiyar da mutane, ai mu muke kaza, mu muke kaza, to kaga wannan sai ya tafi babu riya. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.